Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin Ka'aba. Mafarkin Ka'aba, Abdulgani Anabulsi ya kawo shi a cikin littafin Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 292, a har babul kafi, ko a ce babun da yake magana akan harfin kafi, watan babi da yake magana akan Ka'aba, mafarkin Ka'aba. Shi Abdulgani Anabulsi yana ganin mafarkin Ka'aba wani khalifa ne Allah zai haɗa mutum da shi, ma'ana wani sarki mai muƙami na ɗaya, ko kuma wazirinsa, ko wani babban mutum, ko kuma ya aure in ba ya da aure. Idan mutum ya ga ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi sallah a ciki, to da wuya rayuwar shi ta ƙare bai shiga ɗakin Ka'aba ba, ma'ana zai samu zuwa aikin hajji. Duk wanda ya ga ɗakin Ka'aba bai shiga ba, to mai yiwuwa ana mashi nuni cewa akwai wani gagarumin alkhairi da ya fuskanto shi, akwai wani gagarumin sharri da ya watan da ya kauce masa, ba zai same shi ba. Sannan in ya yi wani niyyar wani sharri ga wani mutum ko ga wata mace ko ga wani yaro ko babba, to mai yiwuwa in Allah da zai kautar da wannan niyyar da yi ta juya ta zama alkhairi. Duk wanda ya ga yana yin watan sallah a ɗakin Ka'aba, zai samu watan karɓuwa a wajen wani babban mutum wanda yake maɗaukaki, wanda duniya ta san shi. Kuma zai samu amintuwa daga dukkan bala'o'i da kuma sharri na maƙiya. Zai samu alkhairi ta inda yake zato da ta inda baya zato. Duk wanda ya ga ya shiga ɗakin Ka'aba amma bai yi sallah a ciki ba, to zai shiga fadar wani babban mutum wanda yake sananne ne a duniya. Idan ya ga ya ɗebi wani abu a cikin ɗakin Ka'aba, to lallai zai ɗebi wani abu daga fadar khalifa, ma'ana wani sarki mai daraja ta ɗaya na musulunci. Wanda ya ga katangar Ka'aba, to lallai ya ga ta faɗi, to lallai wani babban khalifa ne daga cikin khalifofin musulunci mai daraja ta ɗaya zai mutu. Idan mutum ya ga ɗakin Ka'aba ya je wajenta kuma yana aikata ayyuka na hajji a ɗakin Ka'aba ɗin, lallai zai zo ma Allah Maɗaukakin Sarki da irin abubuwan da yake buƙata, ma'ana ayyuka da aka sa shi na farilla da kuma sauran abubuwa na nafila wanda yake daɗi akan na farilla, wanda zai sabbaba masa a yafe mai dukkan zunubansa kuma ya shiga aljanna dalilinsa. Wallahu a'lam.